إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai wani mutum wanda ya labari ta intanet cewa na karɓi ɗariƙar Tijjaniya ta hannun Sunusi Lamido. To ban dai san mutumin ba, kuma bisa dukkan alamu shi ma bai san ni ba, domin hoton da ya nuna ta intanet hoton Dr. Bashir ne na masallacin Alfurqan. Kaga da ya sanni da hoto na zai sa. To ko da korafinsa gaskiya ne, a ce ma Dr. Bashir ɗin ne, tunda shi ke zama a Kano, shi ya yi hoto da Lamido, to ko da korafin a kansa ne abin mamaki ne. Bare kuma ya yi korafin da ni wanda ban taɓa magana da Sunusi Lamido ba, kuma ban taɓa haɗuwa da shi ba, sannan ban taɓa ma hulɗa da shi ba. Duk da haka wajibi na in yin inkarin wannan ƙarya, saboda shaidan bai raina kafa ta yaɗa sharri. Akan haka zan gabatar da bayani cewar babu mutumin da yake karɓan wata ɗariƙa sai wanda ya jahilci abubuwa guda bakwai. Imma ya jahilta jahilci na haƙiƙa, ko ya jahilci waɗannan abubuwan jahilci na da gangan, domin akwai jahilcin ganganci. Waɗannan abubuwa guda bakwai su zan ƙirga a madadin karatunmu na yau, domin mai hankali ya yi tunani idan Allah Maɗaukaki ya masa izini. Wato na farko shine jahilta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kammala addini tun kafin rasuwar manzon Allah. Na farko, mutumin da ya jahilci cewa Allah Maɗaukaki ya kammala addini tun kafin rasuwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam, shi yake iya sha'awar karɓan wata ɗariƙa. Wannan magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da kansa, wanda ya sanya a cikin Alƙur'ani ana karanta shi har zuwa ƙarshen duniya. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Ma'ida aya ta 3 ya ce, Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na kammala muku addininku.
Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma a yau na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda al-islam ya zama addini gare ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shaida ce ta Allah, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da yake yi ga kowane musulmi wanda ya yarda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kammala addini ga musulmai, Allah ya cika ni'imarsa ga musulmai, Allah ya yarda Islam ya zama addini gare mu. Allah ka samu iya riƙewa. Wanda Sayyidina Umar yake cewa wallahi innani la'alamu al-yawm alladhi nazalat fihi ala rasulillah, na san ranar da Allah ya saukar da wannan aya ga manzonsa, wasa'ata allati nazalat fiha ala rasulillah, na san lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ga manzon Allah. Sayyidina Umar ya ce ashiyata Arafa fi yawmil juma'a, Allah ya saukar da wannan aya da yammacin Arfa a ranar Juma'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan saukar wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu kwanaki 100 a duniya ba, Allah ya karɓe shi. Idan aka ce ka karanta wannan aya, Allah da kansa ya ce ya kammala addini, ya cika dukkan wata ni'ima, ya yarda Islam shine addini gare mu. Akwai wani tafarki da zaka nema bayan shi? Wanda wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Iman da kuma Kitabul Tafsir, yana Sahihu Muslim fi akhir kitab, hadisin Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Me ake nufi da cewa an cika addini? Ikmaluddin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Idan ka dubi littafan tafsiri kusan duka, misali al-Imam Shawkani a tafsirin sa Fathul Qadir ya ce ma'anar al-yawma akmaltu lakum dinakum ja'altuhu kamilan, a yau na sanya addininku ya cika ya kammala, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Gaira muhtajin ila ikmalin, musulunci baya buƙatar wani ya zo daga baya ya kammala shi, Allah ya riga ya kammala abinsa. Me ake nufi da cewa Allah ya cika ni'imarsa gare mu? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shekararsa 691 rabuwansa da duniya, Allah ya ji kanshi. Akwai littafin sa Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya a juz'i na farko shafi na 36, ya ce ni'imar da Allah ya ce ya cika ta gare mu ita ce ni'imar shiriya. A zamanin da idan ka karɓi annabi, wannan shiriyar bata cika ba sai ka yarda da annabin da zai zo a bayan shi. Amma daga kan Annabi Muhammad, idan ka yarda da manzon Allah, to ni'imar Allah ta kare gare ka, domin babu wani annabin da zai zo a bayan manzon Allah. Saboda haka Allah ya ce atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku wannan ni'imar tawa gare ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya al-muttasila bi sa'adati al-abadai. Ka ji daɗin duniya saboda riko da addinin musulunci sai ka bi manzon Allah, ka samu tsira a kiyama sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ita ce ni'imatu hidayatul Islami was sunna. Idan ka dace Allah ya nufa kai musulmi ne, ka dace kana riko da sunnar Manzon Allah, to baka da fargaba a nan duniya har zuwa kiyama. Hiya ni'matu allati amarana Allah subhanahu an nas'alahu fi salatina. Duk sa'ilin da muka tashi za mu yi sallah, wannan ni'imar muke ta roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu. Wannan ni'imar ita ce Allah yake cewa siratal ladina an'amta alaihim. To nan Allah maɗaukaki ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata. Wato wannan ni'imar da kake roƙon Allah ta shiriya, Allah ya baka. Saboda haka bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata ni'ima da za ta zo a bayan shi. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Wato ga wani misali, labarin yana cikin Sunan Darimi, hadisi na 435, hadisin Jabir bin Abdullah, ya ce akwai wani lokaci Umar bin Al-Khattab ata Rasulullah bi nuskatin min at-Taurati. Sayyidina Umar ya ɗauko kofi na at-Taura ya zo da shi ga manzon Allah.
Da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, hadhihi nuskhatun min at-taurat, ga wani kofi na at-taura. Fasakata, shi dai manzon Allah bai ce komai ba, amma shi Sayyidina Umar bai ɗauka abin da ya aikata laifi ne ba. Faja'ala yaqra'u, sai yana ta karanta labarin da ke cikin wannan kofi na at-taura din. Wa wajhu rasulillahi yatagayyar, duk sa'ilin da Sayyidina Umar ya karanta wani sashi, fuskar manzon Allah sai tana ta canzawa, tana ta canzawa. Shi Sayyidina Umar idanunsa suna kallon wannan kofi, bai ga fuskar manzon Allah ba. Sayyidina Abubakar kuma yana zaune, shine sayyidina Abubakar yake ce masa, sakilat kasawakilu, mata masu bari sun yi barinka ya kai Umar. Ma tara ma bi wajhi rasulillah, baka duba fuskar manzon Allah, ka ci gaba da karatu. Fa nazara Umaru ila wajhi rasulillah, sai Sayyidina Umar ya daga kansa sai ya kalli fuskar manzon Allah. Da ganin yanda fuskar manzon Allah ta canza, hankalinsa sai ya tashi. Sayyidina Umar nan take sai ya ce, a'udhu billahi min ghadabillah wa ghadabi rasulihi, ina neman tsarin Allah game da fushinsa, ina neman tsarin Allah game da fushin manzonsa. Radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyya. Mun yarda Allah shine mahalicinmu, mun yarda musulunci shine addininmu, mun yarda Muhammad shine annabinmu. Wato Sayyidina Umar ya riga ya gane Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin wannan littafin da yake karantawa a gaban shi ba. Ai kana neman shiriya a gaban manzon Allah, kana neman wata shiriya a wani littafi, ga ka ga manzon Allah. Wannan shi yasa manzon Allah fuskansa ta canza. To nan take sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda ran Muhammad ke hannunsa, law ba da lakum Musa, da Annabi Musa zai bayyana gare ku a yau, fattaba'tumuhu, ba ma labarinsa ba, domin a taura labarinsa ne, da Annabi Musa zai bayyana a yau sai kuka bi shi, wa taraktumuni, kuka bar ni, la dalaltum an sawa'i sabil, wallahi da kun bace kun bar tafarkin kware, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, walau kana hayyan, shi kansa Annabi Musa da yana da rai, wa adraka nubuwati, ya cimma annabci na, lattaba'ani, da shi kansa ba shi da zabi sai dai ya bi ni. Akwai riwayar da ya ce, law anna Musa kana hayyan, da dai Annabi Musa alaihi salam ya kasance yana da rai, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, ba shi da wani zabi face ya bi ni, saboda lokacin sa ya wuce. Duk zamanin da muke cikin nan zamani ne na manzon Allah, tun daga bayyana sa har zuwa tashin kiyama. Har idan kana tsammanin akwai inda zaka samu wata shiriya sabanin sunnar Manzon Allah, to hakika mutum yayi kuskure. Wannan labarin isnadinsa yana da kyau, ya samu ash-shawahid, takhrijinsa yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1589. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Miftahu Daris Sa'ada, shafin 315, ya ce izanan bidawamiha wa ittisaliha wa annahu la yaslubuhum iyyaha ba'da id a'tahumuha. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar da wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, wato kamar wani albishir ne ga musulmai, wanda shi yasa wani bayahuda yake ce masa Sayyidina Umar, da a ce mu ne ayan nan ta sauko gare mu, da mun ɗauki wannan ranar ta zama ranar buki, saboda babbar rana ce, ranar da Allah ya kyauta ga musulmai, kyautar da bai taɓa yinta ga wani ɗan adam ba. Allah ya ba da kamalar addini ga Annabi Muhammad, ya cika dukkan wata ni'imar da zai ma ɗan adam daga manzon Allah. An gama. Shine ba Yahudan ya ce masa Sayyidina Umar, da a ce mu ne ayan nan ta sako gare mu, da mun ɗauki ranar ta zama ranar buki. Ka san Yahudawa idan sun samu wani abu muhimmi sai su mai da shi ranar buki, duk shekara sai an tuna shi. Shi ne Sayyidina Umar ya ce, ai mu na riga na sani ranar Juma'a ce, ai Juma'a ranar buki ce ga musulmi. Saboda haka duk musulmi Juma'a ai yana farin ciki da zagayowanta. Allah bai saukar da ayar ga manzonsa ba sai a ranar Juma'a, kuma a ranar Arfa, sannan da yamma, lokuta masu albarka. Ba za ka samu lokaci mai albarka da ya dace da wannan lokacin ba.
Saboda falalar wannan aya da ta sauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato Ibn al-Qayyim ya ce kamar Allah yana man albishir, ya ba mu ni'ima mai dawwama har abada, ni'imar da za ta dawwama har abada a nan duniya wa fi daril qarari. Al-Imam Shatibi shekararsa 652 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama, a littafinsa al-I'tisam a juz'i na farko shafi na 50. Inna shari'ata ja'at kamila, shari'ar manzon Allah ta zo a kammale, ta riga ta cika. La tahtamilu az-ziyadata wala nuqsan, ba ta ɗaukan ƙari, ba ta ɗaukan rage. Allah ya cika musulunci sai ya daure, ba ka iya ƙara farilla ɗaya ko ba ka iya rage koda mustahabi ne, an riga an gama. Abin da ya rage ma ɗan adam tun daga zamanin manzon Allah har tashin kiyama shine yayi biyayya ga alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Fa idza kana kadhalik, al-imam Shatibi ya ce to idan ko haka ne, Allah ya cika addini, ya cika ni'ima. Fal mubtadi'u inma mahsul qawlihi bi lisani halihi aw maqalihi. Idan aka samu wani malami ya taho ya ce na kawo wata hanyar tsira, to kamar yana gaya muku ne ash-shari'atu lam tatimma, shari'ar da Allah ya ce ya cika bata cika ba, yanzu ne zan cika muku. Idan dai za a samu wanda zai ce yanzu ga wata hanya ta tsira, to tamfar yana cewa abin da Allah ya ce ya kammala addini bai kammala ba, saboda yanzu shi wannan malamin zai kammala shi. Wa annahu baqiya minha ashiya yajibu aw yustahabbu istidrakuha, kamar yana cewa akwai abubuwan da ya kamata a cin musu, a riske su, a gyara, ko dai na wajibi ko mustahabi. Li'annahu law kana mu'taqidan likamaliha, domin in malami ya yarda musulunci ya kammala, wa tamamiha min kulli wajhin, ta kowace fuska, lam yaftadi, da bai kago wata hanya wanda zai gani akwai tsira ta wannan hanyar ba, wala stadraka alaiha. Wa qailu hadha balun an siratil mustaqim. Duk wanda ke tunanin zai iya samar da hanyar tsira sabanin ta manzon Allah, to babu shakka wannan ya bace, ya bar tafarki na kware. Akwai daga cikin almajiran al-Imam Malik wanda ake kiransa al-Imam Abdul Aziz bin Abdullah ibn al-Majishun, Allah ya masa rahama, almajirin al-Imam Malik yana ba da labari, ya ce sami'tu Malikan, na ji al-Imam Malik. Al-Imam Malik ana cewa a'lamu tabi'i tabi'ina, duk tabi'in tabi'ai waɗanda suka zo bayan tabi'ai kenan, babu wanda ya kai al-Imam Malik ilimi, Allah ya masa rahama. Yana Madina, tsakaninsa da manzon Allah shekara 82 ne kawai, wato bayan rasuwar manzon Allah da shekara 82 aka haife shi, kaga tsakanin bayawa. Amma al-Imam Malik ya ce ma ɗalibansa, man ibtada fil islam bid'atan yaraha hasana, duk wanda zai kirkiro wani abu a musuluncin nan har yana ganin abin da ya kirkiro mai kyau ne, to za'ama anna Muhammadan khana risala, kamar yana cewa ne Annabi Muhammad ya ci amanan Allah. Duk wanda zai kirkiro wani abu a musulunci yana ganin wannan abin mai kyau ne, to kamar yana cewa manzon Allah ya ci amana, bai isar da saƙon yanda Allah ya ce a isar ba. Saboda me? Saboda wannan ayar da muka karanta, Allah maɗaukaki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Don haka al-Imam Malik ya ce ku sani, fama lam yakun yawma izin dinan, duk abin da bai zama addini ba a wancan ranar da aka cika musulunci, fala yakunu al-yawma dinan, a yau ba zai zama addini ba, in ji al-Imam Malik. Saboda haka in kana neman addini, tunda Allah ya ce ya riga ya cika, to ba za ka samu addini ba sai abin da ya tabbata a lokacin da aka cika wannan addinin, zamanin manzon Allah kenan. Don haka wannan kalma ce yasira, lakinnaha qa'ida azima, ƙa'ida ce babba wanda malaman sunna suka yi riko da ita. Wato abin da duk kake neman sa ka tabbatar yana cikin addini, to neme shi zamanin manzon Allah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya riga ya cika addinin, kaga abin da aka yi shi kafin a cika addinin wannan shine addini.
Amma duk abin da ya zo bayan an cika addini, kar ma ka yi tambaya, ba addini ba ne. Shi da kansa Allah ya faɗa. Allah ya samu gani. Wanda za ka samu a sharhu sunna na al-Imam al-Baghawi, yana mujallar na farko shafi na 217, kitabul i'tisam mujallar na farko shafi na 65. Sannan al-Imam Malik, wanda ya zo cikin littafin Ash-Shifa ta al-Qadi Iyad, yana juz'i na biyu shafi na 88. Al-Imam Malik ya ce la yuslihu akhir hadhihi al-ummati illa ma aslaha awwalaha. Babu abin da zai gyara mutanen ƙarshen wannan al'umma sai fa abin da ya gyara mutanen farko. Kaga idan muna neman gyara, to sai mun nemi abin da ya gyara mutanen farko. Ba za mu taɓa samun gyaran ba sai mun koma ga asali abin da manzon Allah ya riko da shi. Inda al-Imam Shatibi ya ɗauki wannan maganar ta al-Imam Malik ya sanya ta a Kitabul Muwafaqat, yana mujallar na uku shafi na 213. Daga cikin maganganunsa ya ce an taɓa tambayar Imam Malik an al-qira'ati fil masjid. Mutum ne bayan an gama sallar asubahi sai ya ɗauki alƙur'ani ya dinga karatu. Ina hukuncin wannan abin? Ana tambayar al-Imam Malik. Sai al-Imam Malik ya ce lam yakun bil amr al-qadim. Wannan abin da mutumin ya aikata a da ba a yi, a da ba a yi. Me ake yi bayan sallar asubahi? Azkar, wanda shine sunnar Manzon Allah. Kowa yana zikiri har rana ta daga, sannan a tashi a yi nafila a bar masallaci. Amma da an gama sallar asubahi mutane su ɗauki alƙur'ani, wannan na yi, wancan na yi, wannan na yi. Al-Imam Malik ya ce innama huwa shay'un uhdisa, abu ne aka kirkiro bayan tafiyar manzon Allah. Sannan sai ya ce walan ya'tiya akhiru hadhihi al-ummati bi ahda mimma kana alaihi awwaluha. Ƙarshen al'umman nan ba za ta zo da wani abu wanda za ta samu shiriya fiye da abin da al'ummar farko suka yi riko da shi ba. Sai al-Imam Malik ya ce wal qira'atu hasan, karatun alqur'ani abu mai kyau ne. Ai alqur'ani ana son karatunsa, amma ka dubi yanda shi manzon Allah ke tilawar sa kai irin haka. Ka duba wannan abu ne fa mai kyau. Karatun alqur'ani ne kadai aka tambaya al-Imam Malik, amma al-Imam Malik yake cewa tilawar ma in ba yanda ake yin ta a zamanin manzon Allah ba ne, ya ce to kirkira ne. Saboda kana tunanin zaka kawo wata hanyar tsira wanda shi annabi bai hango ta ba, ko sahabbansa ba su hangi wannan hanyar ba. Shine yake tambaya al-Imam Malik ya ce ataran nasal yawma argabu fil khair mimman mada, shin kana ganin mutane a yau sun fi kwaɗayin alkhairi akan mutanen da suka shuɗe? Kana ganin mutanenmu na yau sun fi son su tsira, sun fi son samun wata hanya ta shiriya fiye da waɗanda suka yi zamani da manzon Allah? Sai al-Imam Malik ke wannan tambaya. Akan haka akwai fitaccen malami na mazhabar al-Imam Malik wanda ake kiransa Ibn Rushdi, shekararsa 922 rabuwansa da duniya, Allah ya ji kanshi. Babban malami ne, ya yi rubuce-rubuce da dama. Daga cikin littafansa akwai Albayan wa Tahsil. Albayan wa Tahsil littafin muhimmi ne, a juz'i na farko shafin 242 yake sharhi akan wannan magana ta al-Imam Malik. Yuridu anna iltizam al-qira'ata fil masjid bi ithri salatin min as-salawati. Abinda al-Imam Malik yake cewa da an gama sallar farilla mutum ya ɗauki alqur'ani ya kama karatu, aw ala wajhin makhsusin, ko a wata fuska keɓaɓɓiya ta musamman, hatta yasir zalika ka annahu sunna misla ma yuf'alu athara salati subhi, ya ce kamar yadda ake yi bayan gama sallar asubahi, akasari mutane sun fi yin haka. Fara'a zalika bid'atan. Al-Imam Malik yana ganin wannan ƙira'ar kanta bid'a ce saboda manzon Allah ba haka yi ba. Ku lura da yanda malamanmu na farko suka tsananta riko da addinin musulunci, suke riko da alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk sa'ilin da zamani yayi nisa, to aqida tana rauni, sai mutane su riƙa tunanin za su samu tsira ta wata hanya wanda ba ta manzon Allah ba, wanda ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim a littafin Ighathatul Lahfan, yana juz'i na farko shafi na 200.
Walakin kullama ba'ufa tamassukul umam bi uhudi anbiya'ihim wa naqasa imanuhum awwadu zalika bima ahdathuhu min al-bid'a wa shirki wa ghairihi. Duk sa'ilin da jama'a suka yi nisa ga sunnar Manzon Allah, to za su riƙa tunanin akwai wata hanyar da za su bi wanda za su samu tsira, ko da wannan hanya ba ta dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan yana cikin bayanin Ibn Taymiyyah, littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, shafin 365, haka nan Majmu'u Fatawa, mujallal na 20, shafin 375, da mujallar na 27, shafin 384. Wannan abu na farko kenan. Na biyu shine jahilta cewa an hana a samu ƙari a addinin musulunci. Wajibi ne musulmi ya san da wannan. Allah ya hana a samu ƙari, Annabi Muhammad ya hana a samu ƙari. Idan dai kana son ka tsira a lahira, to addinin nan yanda annabi ya kawo dole haka za ka riƙe, kar a samu ƙari komai ƙanƙantansa. Wanda wannan yana cikin dalilan da ya sa Allah ya ce ya kammala ɗin, tunda ya kammala Allah ya fi kowa sani. Idan akwai wani abin da ya kamata a sa, Allah ya riga ya sa. A Suratul An'am aya ta 114, Allah madaukake ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar Allah mahaliccinka ta riga ta cika. In gaskiya ake nema tana ciki, idan adalci ake nema yana ciki, an gama. Sai Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi, babu mai canza kalmomin Allah, wa huwa samiul alim. Ka dubi tafsirin Ibn Kasir ga wannan aya, ya ce fala halala illa ma ahallahu, babu wani halal sai abin da Allah ya halatta, wala harama illa ma harramahu, babu wani haram sai abin da Allah ya haramta, wala dina illa ma shara'ahu, babu addini sai abin da Allah ya shar'anta, wa kullu shay'in akhbara bihi fa huwa haqqun wa sidqun, duk abin da Allah ya ba da labarin sa gaskiya ne, la kadhiba fihi wala khulfa, babu ƙarya cikin sa. Wato duk abin da ya zo cikin Alqur'ani gaskiya ne, Allah ya riga ya cika, ya rufe, ya kammala. Wanda shi yasa a Suratu Shura aya ta 21 Allah ke cewa am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da ababen shirka ne waɗanda suke ƙago musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini ba? Shin idan Allah ya ce ya cika addini, za a samu wani izinin kuma mutum ya fitar da wata hanya ta daban? Babu wannan. To shin waɗanda suke ƙirƙiro wani abu, kaga Allah sai ya danganta su da shirka. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah walaula kalimatul fasl laqudiya bainahum. Allah ya ce in ba dan alkawari akwai hisabi ba, da Allah ya hallaka dan adam a lokacin da yake ƙoƙarin ya shirya wani abu na addini. Da kake ganin zaka iya tsara wani abu, nan take sai Allah ya hallaka ka. To amma Allah ya alkawari akwai hisabi, akwai ranar da za mu taru gabansa kuma zai yi mana hisabi. Allah ka samu tsira a wannan rana. Wa inna zalimina lahum azabun alim. Al-imam Shatibi al-Tami al-I'tisam ya ce innal mubtadi'a qad nazzala nafsahu manzilatal mudahi li shari'i. Idan ka kirkiro wani abu, to kamar kana cewa ni ma ina matsayin Allah, yanda Allah zai tsara ni ma zan tsara. Shine abin da Allah ya faɗa, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Alqur'ani a fili yake, duk mai hankali in ya karanta shi yana ganewa. Allah ka dora mu akan tafarki na ƙwarai. In ka koma ga hadisan manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Manzon Allah ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarinmu, shine na musulunci, in dai da babu shi to za a maida mai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki in dai babu umarnin Allah da na manzon Allah, ana mayar masa abin shi. Kaga aikin banza ne. Yaushe mutum zai aikata abu wanda ba shi da lada a ranar tashin kiyama?
Kaga hasara ce. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Wata rana annabi ya ga wani mutum yana tsaye a rana. Manzon Allah ya ce, ma haza, me ya faru? Sai aka ce masa, ai wannan sunan shi Abu Isra'il, yayi alwashi, yayi bakance, zai yi azumi, sannan kuma zai tsaya a rana, zai kwana yana ibada, kuma in rana ta fito ya tsaya a cikin rana. Shi alwashin da ya ma Allah kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to azumin da ya ce ya yi alwashi wannan kan ya ci gaba da yi, li'annahu ibadatun yuhibbuha Allah, saboda azumi ya dace da abin da manzon Allah ya zo da shi ko. Amma tsayewa a rana fa, manzon Allah ya ce ku ce ya shiga inuwa, aikin banza ne, wahala yake sha, saboda baya cikin abin da annabi ya zo da shi daga Allah. Idan ka tsara ma kanka wani abu, to kar ka yi tunanin za ka samu lada akan wannan abin a ranar tashin kiyama. Ba ƙwaƙwalwa ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala zaɓa ya yi kafin ya turo manzon Allah, sai da ya zaɓe shi, ya zaɓi al'ummar da za su yi zamani da shi, ya ba shi saƙon Alƙur'ani ya kawo, kuma ya ce an gama, ya rufe. Kaga iyaka ga mai son ya tsira ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi. Allah ka samu iya bi. Abu na uku shine jahiltar biyayyar da take zama tsira. Wajibi ne musulmi ya sani mutum ɗaya Allah ya wajabta mana biyayya gare shi da so da ƙi, shine manzon Allah. Wajibi ne mu san da wannan. Zaka samu a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Misali a Suratul Nisa'i aya ta 80, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. A Suratul Nisa'i aya ta 59, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Kaga da za a ce ku bi Allah sai aka ce ati'u manzon Allah, aka ce ati'u. Amma da aka zo kan shugabanni fa ba a ce ati'u ba, sai aka kawo wawun kawai, wa ulil amri, sai shugabanni. Amma fa in tanaza'tum fi shay'in, da zaran kun yi jayayya game da wani abu, sai aka ce farudduhu ila Allah war rasuli, ku mai da abin ga Allah da manzo. Duk shugabannin ma an goge su. Biyayyar ta tsaya ga mutum ɗaya a duk duniya, shine manzon Allah, wanda abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila. A Suratul Nisa'i aya ta 65, sai da Allah ya rantsi, fala wa rabbika, ina rantsuwa da mahalincinka ya kai Muhammad, la yu'minuna, ba sa tabbata masu imani, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun mai da kai kai ne mai hukunci game da al'amuransu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan, abin da ka hukunta kuma mutum bai samu kunci a ransa ba. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, lokacin ne mutum yake tabbata ya zama mai imani. A Suratul Hashir aya ta 7, Allah ya ce mana wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzo ya kawo muku ku karɓa ko, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku bari. Wattaqullaha innallaha shadidul iqab, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Kun ga mutum ɗaya Allah ya ce wajibi ne mu marbiyayya. Zaka ce hadda ƴaƴansa? La, shi kadai ne, banda zuriyar manzon Allah, banda zuriyar manzon Allah. Domin akasari ɗariƙu zaka ga wannan yana cewa ni jikan annabi ne. Manzon Allah ɗai aka ce mu yau biyayya, shi kadai ne. Bari ka ji in karanta wasu hadisai. Na ɗaya hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce inna awliya'i almuttaquna yawmal qiyama, majibantana su ne masu kiyaye Allah a ranar kiyama. Wa in kana nasabun aqrabu min nasabin, ko da yake dangantaka wata dangantaka ta yi kusa da wata, amma ni muminai masu kiyaye Allah su ne mafi jibinta gare ni a kiyama. Manzon Allah ya ce ma danginsa gaba ɗaya, ya atin nasu bil a'mali, mutane su zo a lahira da ayyuka na lada, wa ta'atuni bid dunya tamiluha ala riqabikum.
Da aka tashi a lahira sai ga zuriyar annabi, dangin annabi sun taho da duniya, kowa ya jibga duniya a wuyansa. Manzo Allah ya ce kun zo da duniya a wuyanku, sauran mutane da ban yi dangantaka da su ba sun zo da ayyukan lada. Da kuka zo da duniya akan ku sai kuna cewa ya Muhammadu kai ne dan uwanmu, ka cece mu. Sai mu annabi ya ce fa aqulu hakaza wa hakaza. Manzo Allah ya ce sai in yi haka, in kun yi tana in yi haka. Wato manzo Allah ya ce ban ma san ku ba, ko da dangin manzon Allah ne. Duk wanda ya tashi da zunubi kar ya tsammani manzon Allah zai ƙwace shi. Wanda hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 765, wanda manzon Allah ke gwada mana dangantaka ba ita ce ke tasiri ba, imani shi ke ƙarfi a karantar wanda ya zo mana shi daga Allah. Na biyu shine hadisin Mu'az ibn Jabal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi Yaman, lokacin da manzon Allah ya tura shi Yaman, da zai tafi sai manzon Allah ya raka shi. Wa Mu'azu rakibun, ku duba tawali'un manzon Allah, Mu'azu yana kan raƙumi, Annabi yana ƙasa suna tafiya, yana gefen raƙumi, yana raka shi bayan gari saboda tawali'u. Yamshi tahta rahilatihi, ga Mu'azu a sama, manzon Allah yana ƙasa, yana tafiya da shi. Falamma faraga, sai da suka isa inda za su rabu, sai annabi ya ce masa ya Mu'azu, innaka asa Allah talqani ba'da ami hadha, ba mamaki ba za ka dawo ka same ni da rai ba, in ji annabi. Bayan wannan shekara in ka dawo za ka samu babu ne. La'allaka an tamurra bi masjidi wa qabri, ba mamaki ranar da za ka dawo Madina sai dai ka wuce masallacin nan, sai dai ka wuce kabari na. Lokacin da Mu'azu ya ji wannan ya tabbatar abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, kamar annabi yana gaya masa mutuwarsa ne. Saboda haka sai Mu'azu ya fashe da kuka, jash'an li firaqin nabi, ya fashe da kuka saboda wato tunanin rabuwansa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maltafata, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya, wa aqbala bi wajhihi ila al-madina. Manzon Allah sai ya kalli Madina. Da manzon Allah ya kalli Madina sai ya ce wa Mu'azu, inna aulan nasi bil muttaqun, waɗanda suka fi cancantar kusanta na a kiyama su ne masu kiyaye Allah. Man kanu wa haisu kanu, ko ina suke kuma ko suwaye, in ji manzon Allah. A ko ina suke kuma ko suwaye, a kowace ƙabila kake in kana son manzon Allah to kana zuwa kusa da shi. A kowace ƙasa kake in kana son manzon Allah to kana kusa da shi. Kuma ko da dangantaka ta haɗa ka da manzon Allah, idan kai ba na ƙware ba ne baka kusantar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah ya ce inna ahla baiti haula'i, akwai mutanen gidana da wani da wani dangi, ya rauna annahum aulan nasu bi, suna ganin kamar sun fi kowa cancantar kusanta na. Walaysa kazalik, manzon Allah ya ce ba haka ba ne. Inna awliya'i minkumul muttaqun, majibanta gare ni su ne masu kiyaye Allah a cikin ku, man kanu wa haisu kanu, suwaye wato kuma a ko ina suke, in dai kana kiyaye Allah to kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan yasa malaman sunna suke cewa yushiru anna wilayatahu la tunalu bin nasab wa in qaruba, wato dangantakar manzon Allah ba ta jini ba ne, ta imani ne, ba ta jini ba ne, ta imani ne. Wa inna ma tunalu bil imani wal amali salih, ta inda ake samun kusanci ga manzon Allah ta imani ne da aikin ƙwarai. Faman kana akmala imanan wa amala fa huwa a'zama wilayatan lahu, duk wanda imaninsa yafi girma to yafi kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan akwai hadisin da ya zo a Sahih Bukhari, babu tuballu rahim bilaha, wanda shine hadisin da muka karanta wanda Ibn Rajab yake sharhi a kansa. Kuma akwai hadisin Rifa'atu bin Rafi' wanda ya ba da labari akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Umar, ijma'ali qaumaka, ka tattaro min jama'arka. Manzo Allah ya ce masa Sayyidina Umar, tattaro min jama'anka, domin da Sayyidina Umar da Annabi dukkan su Qurayshawa ne, mutanen Makka. Fa jama'ahum, Sayyidina Umar ya zaga Madina ya tattaro muhajiruna suka haɗu. Falamma hadaru, Bi babin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun haɗu a ƙofar Annabi. Da kala alaihi Umar, sai Sayyidina Umar ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: "Qad jama'atu laka qaumi, na tattaro maka jama'ata, wato Qurayshawa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Fa sami zalika al-ansar. Idan aka ce Annabi ya aika a haɗa mutane, to sai mutanen Madina labarin nan da nan ya iso gare su, labarin sai ya watsu ko ina, saboda haka su ma sai suka taho, saboda wanda duk ya ji labari Annabi yana kira, kaga ba zai tsaya ba, ba mamaki alheri na shi ma ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito. Lokacin da manzon Allah ya fito, ya samu Qurayshawa duk sun haɗu, ya ce: "Hal fikum min gairikum, shin akwai wani wanda ba Qurayshe ba?" Qalu na'am, suka ce: "Eh, akwai mutanen Madina al-Ansar, su ma suna cikin taron nan. Fina halifuna wa ibn ukhtina wa mawalina." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Halifuna minna wa ibn ukhtina minna wa maulana minna." Manzon Allah ya ce: "Ai duk wanda ake zaman lafiya da shi, aka yi alkawarin zaman lafiya da shi, shi ma dan uwa ne. Idan an samu bawa, shi ma dan uwa ne." Manzon Allah ya ce: "Duk babu damuwa, duk wanda ya haɗu nan." Ya ce: "Wa antum tasma'una, ku saurari abin da zan faɗa muku. Inna awliya'i minkum almuttaqun, majibantana a cikinku su ne masu kiyaye Allah. Fa in kuntum ula'ika fazaka." Manzo Allah ya ce: "To idan ku din masu kiyaye Allah ne, to ku ne. Wa illa, in ku ba masu kiyaye Allah ba ne, fanzuru, to ku duba ku gani, dan ku a kiyama ba za ku kusance ni ba. La ya'ti an-nasu bil a'mali yawm al-qiyama, kar ku yadda a tashi a lahira mutane sun zo da tilin aiki na lada, wa ta'tuna bil asqali, sai ku kuma ku zo da nauyi ayyuka na zunubi. Fa yu'rabu ankum, sai a kauda kai gare ku, don ba zan saurare ku ba." Wannan hadisin yana Sahihul Adab al Mufrad, hadisin 75. Sannan wanda yana nuna maka cewar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya wajabta mana biyayya gare shi, saboda haka ba a gadon annabci saboda wani jikan manzon Allah ne, don haka in ya fito zai iya ƙara wani abu a addinin Musulunci, babu shi. Abin nan da Allah ya tabbatar tun Annabi yana da rai shine addini. Wanda bai zama addini ba a wannan lokacin, to baya taɓa zama addini a bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, wato shine jahiltar wasiyar manzon Allah. Jahiltar wasiyar manzon Allah, don Annabi yayi wasiya. Idan aka ce Allah ya turo Annabi, kai ka sani annabin nan kafin ya tafi akwai wasiyar da zai bari, saboda Allah ya sanar da shi wasu abubuwa, idan ka riƙe wasiyar zaka tsira. Idan mutum ya jahilci wasiyar Annabi, to zai iya bata. Amma duk wanda ya riƙe wasiyar manzon Allah, to babu shakka ba zai zaɓi tafarkin da ya saba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Me wasiyar manzon Allah? Wannan wasiya ta Annabi ta samu hadisin sahabbai sun kai mutum 10. Akwai Sayyidina Umar bin Al-Khattab, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abdullah bin Abi Najihin, akwai Amr bin Auf al-Muzani, akwai Najiyatu bin Jundub, akwai Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Taraktu fikum amrayn, na bar muku abubuwa guda biyu, lan tabillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa ɓata ba in kun riƙe su, kitaballahi wa sunnata nabiyhi. Na bar muku littafin Allah, na bar muku sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam." Wanda ita ce wasiyar manzon Allah. Annabi ya ce ya bar mana abubuwa guda biyu, idan mun riƙe ba za mu taɓa ɓata ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan yana littafin Muwatta, shine hadisi na 395, yana al-Musnadul Imam Ahmad, hadisi na 306. Akwai sharhinsa da Ibnu Abdul Barr yayi a littafin At-Tamhid. Ibnu Abdul Barr ya ce: "Hadha aidan mahfuzun ma'rufun mashhurun an annabi sallallahu alaihi wasallam." Wannan wasiyar ta shahara ga Annabi, ta shahara kuma kusan kowa ya santa inda ahlul ilmi, duk masana sun san wannan wasiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shuhuratan yakadu yustagna biha anil isnadi.
Saboda shaharar da wannan wasiya ta yi, ko da baka kawo isnadi ba ana ɗaukan maganarka. Me wasiyar manzon Allah? Za a ce maka abu biyu ne: ku riƙe alqur'ani, ku riƙe sunnata. Duk wanda ka tambaya wannan ya shahara saboda yawan hadisi da aka samu. Sannan akwai Abdullah bin Abbas, shi ma ya rawaito wannan wasiya din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, isma'u ayyuhan nasi qawli, ya ku mutane ku ji magana ta, fa inni qad taraktu fikum, zan bar muku ma in i'tasamtum bihi, idan kun riƙe shi zan bar muku wani abu wanda in kun riƙe shi lan tabillu abadan, ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Lan tabillu abadan, ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Kaga ya nuna in ka riƙe alƙur'ani da hadisi kar ma kai tunanin akwai abin da zai sa ka bar tafarkin manzon Allah. Duk wanda ya riƙe alƙur'ani da sunnar Manzon Allah an gama. Manzon Allah ya ce lan tabillu abadan, har abada ba za ku ɓace ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kitaballah wa sunnata nabiyyikum, idan kun riƙe littafin Allah da sunnar annabinku. Hadisin Abdullah bin Abbas yana sahihu targhib, hadisi na 40. Sannan akwai riwaya ta Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni qad khalaftu isnayn, na bar muku abubuwa guda biyu, lan tabillu ba'dahuma abadan, idan dai kuna riƙe da waɗannan abubuwa guda biyu ba za ku taɓa bacewa ba har abada. Manzo Allah ya ce kitaballah, kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Sai annabi ya ce mana walan yatafarraqa, ba za su rabu da juna ba. Alqur'ani baya rabuwa da sunnar Manzon Allah hatta yarida alayya alhawda, har sai sun gangaro da mutum zuwa ga tafkin ruwa na a filin hisabi. Kaga ashe kenan in ka riƙe alqur'ani ka riƙe sunnar Manzon Allah, babu lokacin da yake karewa, babu lokacin da ake cewa aiki da alqur'ani da sunna ya wuce, lokacinsa ya wuce, sai an kirkiro wata sabuwar hanya sannan za a tsira. Manzo Allah ya ce ba da su rabu da kai ba sai sun gangaro da kai zuwa ga tafkin ruwa, domin nan ne mahaɗar mu da manzon Allah. Yanzu misali, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, yaushe ne kake fatan haɗuwa da manzon Allah? Wurin haɗuwa da manzon Allah a filin hisabi ne. A filin hisabin nan yana da wani tafki da Allah ya bashi. Kowane annabi akwai tafkin da Allah ya bashi. Tafkin da Allah ya ba mu annabi, saboda dadewar da za a yi na tsayuwa a filin hisabi, kowane annabi da tafkin ruwansa. Dama da kishi ya kama ka za ka gangara tafkin manzon Allah. Manzon Allah ya ce to in dai kana son ka sha wannan ruwa, riƙe abu biyu ɗin nan ba kar ka rabu da su har dai ranar da zan haɗu da kai. Allah ka samu iya riƙo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fanzuru kaifa taklufuni fihim, saboda haka na barku da aiki, ku riƙa dubawa shin wani irin riko kuka yi ma alqur'ani, wani irin riko kuka yi ma sunnata, wannan ya rage gare ku. Amma dai su ne za su kawo ku ga tafkina, su za su kawo ku in haɗu da ku, wanda dalilin haka mutum yake samun tsira. Wannan hadisin shi ma ya inganta, yana sahihul jami'i sagir hadisi na 3232. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake gargaɗin mu game da rashin aiki da alqur'ani da sunna. Wa ma aqalu kitaballahi wa sunnata rasulihi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Duk sa'ilin da mutane suka bar aiki da alqur'ani da sunna, to Allah zai sanya fitina a tsakaninsu. Daga ga musulmi da musulmi ke tashin hankali. Me yake kawo haka? Annabi ya riga ya gaya mana, in kaga fitina na aukuwa a tsakanin musulmai, to babu shakka an daina aiki da alqur'ani ko sunnar annabi. Amma matuƙar ana aiki da alqur'ani da sunna, to fitina ba ta aukuwa tsakanin musulmai. Kuma duk sa'ilin da kaga al'umma ta shiga fitina, to ka duba zaka ga wannan shi yayi rauni. Hadisin Abdullah bin Umar yana sahihu targhib, hadisi na 2187. Sannan akwai hadisi na Jabir, wanda shine mutum na 10. Hadisin Jabir yana labarin da ya bayar game da hajjin bankwana, hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ake kiransa hajjatul wada. Wannan hajjin yana labarinsa yana sahihu Muslim, shine hadisi na 2218.
Jabir bin Abdullah ya ba da labarin fitar manzon Allah tun daga Madina har aka je Makka, har aka gama aikin hajji aka dawo Madina, yake ba da labari tiriyan tiriyan. Jabir ya ce, fa'ata batnal wadi, ranan Arfa, manzon Allah da ya taho hudubar da ya yi kafin tsayuwar Arfa. A cikin wannan huduba Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa musulman duniya a wannan lokaci, wa qad taraktu fikum, na bar muku, wato zan tafi amma zan bar muku, ma lan tabillu ba'dahu, abin da ba za ku bace ba in dai kun riƙe shi, in itasamtum bihi, shine kitabullah. Ka duba hajjin bankwana, wanda daga wannan hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu watanni 3 ba Allah ya karɓi ransa. Manzon Allah ya ce wasiya ta gare ku, ku yi riko da alqur'ani, duk wanda ya riƙe alqur'ani to ba zai bace ba. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan riko da alqur'ani da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Abu na biyar wato shine jahilta cewa Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su rage komi ba. Duk abin da kake nema yana Alƙur'ani, yana sunnar Manzon Allah. Idan dai kana neman shari'a ne, to Allah ya riga ya saka. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sa yake cewa, ayyuhan nasu, ya ku mutane, laysa min shay'in yuqarribukum ila aljanna, babu wani abin da zai kai ku kusa da aljanna, wa yubaidukum minan nari, babu wani abin da zai nisantar da ku daga wuta, illa qad amartukum bihi, face na muku umarni. Wa laysa shay'un yuqarribukum minan nari, babu abin da zai kusantar da ku ga wuta, wa yubaidukum minal jannati, ya nisantar da ku daga aljanna, illa qad nahaitukum anhu, face na hana ku. Annabi ya ce duk abin da zai iya kai mutum aljanna ya riga ya faɗa, duk abin da zai iya kai mutum wuta manzon Allah ya yi gargaɗi. Kaga ya gwada cewa sunnar Manzon Allah ba ta ƙyale kaumi ba. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, kuma hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2866. To sannan akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, shi ma Abu Zar al-Ghifari ya bayyana haka, ya ce tarakana Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya bar mu, lokacin da Allah ya karɓi ransa, lokacin da manzon Allah ya yi wafati, wa ma ta'irun yuqallibu janahaihi fil hawa, babu wani tsuntsu da ke wato buga fuffukensa a sararin samaniya, illa wa huwa yadhkuru lana minhu ilman, face annabi ya karantar da mu wani ilimi a kansa. Inji Abu Zarri, duk abin da ake buƙatar a samu ilimi a kan shi annabi ya karanta. Kala ya ce fa kala, sai annabi ya ce mana, ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna, babu abin da ya saura in dai zai kai mutum kusa da aljanna, wa yubaidu minan nari, ko zai nisantar da mutum daga wuta, illa wa qad buyyana lakum, face an bayyana shi gare ku. Kamar hadisin Abdullah bin Mas'ud, haka Abu Zar al-Ghifari shi ma ya rawaito. Hadisin Abu Zar al-Ghifari yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1803. Na ukun su shine al-Irbad bin Sariya, ya ce wa abana Rasulullahi mau'izatan zarafat minhu al-uyun. Akwai ranar da manzon Allah ya mana wani wa'azi wanda idanu suka diga zubar da kwalla, suka dinga zubar da kwalla saboda wa'azin yayi tasiri. Lokacin da annabi ya gama wa'azi sai muka ce, ya Rasulullahi, inna hadha la mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi da kai mana yana kama da wa'azin mai ban kwana. Fa idza ta'ahad ilaina, don haka ya Rasulullahi ka mana wasiya mana. Sai manzon Allah ya ce, qad taraktukum alal bayda, na riga na barku akan hanya faraqal, lailuha kanahariha, dare kana kan hanyar kamar rana ne.
La yazigu anha ba'di, babu wanda zai kauce bar wannan hanya a bayan na tafi, illa halikun, face halakakke. Kaga kenan hanyar da manzon Allah ya bar sahabbai akai fara ce kal. Manzon Allah ya ce dare da rana in kana kan wannan hanyar ɗaya ne, babu duhu. Duk wanda ya kauce ma wannan hanya to halakakke ne. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 41, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4366 da 69. Sannan mutum na huɗu shine Abu Darda'i, shi ma ya kawo hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, waimullah, na rantse muku da Allah, laqad taraktukum ala mislil bayda, na barku kuna kan hanya farakal, lailuha wa naharuha sawa'un, dare da rana ɗaya ne in kana kan tafarkin sunnata. Kaga an samu sahabbai huɗu. Shine Abu Darda da ya karanta wannan hadisi ya ce, sadaka wallahi Rasulullah. Abu Darda ya ce, wallahi manzon Allah ya faɗi gaskiya. Tarakana wallahi ala misli bayda lailuha wa naharuha sawa'un. Manzon Allah ya bar mu akan hanya farakal, dare da rana ɗaya ne, babu duhu a cikinta. Shi ma hadisinsa ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 937. Waɗannan sahabbai duk sun ba da labarin abin da manzon Allah ya faɗa. Ya riga ya gama kaumi, duk abin da zai iya kai mutum wuta annabi ya faɗa, duk abin da zai iya kai mutum aljanna manzon Allah ya faɗa. Kaga an gama kenan. Wannan yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala a juz'i na farko shafi na 17, al-maqsudu anna Allah ta'ala kammala lirrasuli wa li ummatihi bihi dinahum. Abin nufi a nan shine Allah ya kammala addinin nan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa atamma alaihim bihi ni'matahu, kuma ta dalilin annabi Allah ya cika ni'imar da duk zai yi wa musulmai, ya gama musu. Ai ko annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya tabbatar da ni'ima ta dalilinsa. Fa kaifa yakunu afdalur rasuli wa ajallul kutubi ghairu wafid? A ce maka Allah ya saukar da littafin da ya fi kowane littafi a duniya shine Alqur'ani. Allah ya aiko mana annabin da ya fi kowane manzo shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a waye gari Alqur'anin ya rage wani bayani, manzon Allah ya rage wani bayani, bi ta'rifi zalika ala atammil wujuh mubayyinu lahu bi akmalil bayani. A ce maka an samu wanda zai iya kawo bayani da ya wuce na manzon Allah, wanda zai kawo wata hanya saɓanin wanda Alƙur'ani ya karantar da ita, babu shakka wannan tunani bai dace ba. Allah shi kare mu. Na shida shine jahiltar mafi alkhairin karni. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau mu sani, Allah ya sanar da shi abubuwan da za su auku har zuwa tashin kiyama. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan. Kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai ya gaya wa sahabbai abin da Allah ya nuna mishi waɗanda za su auku bayan tafiyar shi. Sai manzon Allah ya tabbatar da mafi alkhairin al'umma daga cikin jama'arsa, al'ummarsa musulmai kenan. Waɗanda suka ba da labarin wannan sun kai sahabbai mutum tara, wanda akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Imran bin Hussein, akwai Abu Barzah al-Aslami, akwai Aisha Ummul Mu'minin, akwai An-Nu'man bin Bashir da Abu Huraira da Ja'datu bin Hubaira, akwai Nubaitu bin Sharid da kuma Amr bin Shurahbil, Abu Maisara wanda attabi'i ne, malamai na sanya shi a cikin su. Sannan akwai Imran bin Hussein. Allah ya kara musu yarda. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da mafi alkhairin karni na al'ummarsa. Akwai riwaya ta Imran bin Hussein ya ce, khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin al'umma ta gaba ɗaya su ne waɗanda ne zamani da su, su ne sahabban shi. Allah ya ƙara musu yarda. Su ne mafi alkhairi. Idan kana neman al'ummar Annabi Muhammad waɗanda suka fi daraja, to sahabban manzon Allah ne. Inda in ka dubi Alqur'ani kai kanka ka sani, kana karantawa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wanda Allah ya ce ya yarda da shi ba ƙaramin mutum ba ne.
Manzon Allah ya ce to mafi alkhairi cikin al'umma ta kaf su ne waɗanda ya zamani da su. Manzon Allah ya ce summa alladhina yalunahum, sai waɗanda za su zo bayan su, summa alladhina yalunahum, sai waɗanda za su zo bayan waɗancan. Kaga an samu ƙarni guda uku. Sai manzon Allah ya ce inna ba'dakum qauman, bayan wancan wata jama'a ce za ta zo, yakhununa wala yu'tamanu, masu cin amana. Allah ka saba mu ba ne. Wanda hadisin yana Sahih Bukhari, babu fadail ashabi nabi. Al-Imam Bukhari yayi babi saboda nuna falalar sahabban annabi, da wannan yana gwada sahabban manzon Allah suna da falala. Hadisi na 3650 yana Sahihu Muslim, babu fadli sahaba radiyallahu ta'ala anhum, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Al-Imam Muslim babin ma da yake kenan, falalar sahabbai, sai waɗanda suka zo bayan sahabbai, sai waɗanda suka zo bayan waɗancan. Sai kawo hadisin shine na 2535. Riwaya ta al-Imam Muslim akwai hadisin Aisha, wani mutum ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi khairun, daga cikin mutane wa yafi alkhairi ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce alqarnul ladhi ana fihi, karnin da nake da rai, mutanen da na yi zamani da su dukka duniya tun da Allah ya halicci ɗan adam babu mutanen da suke da alkhairi kamar su. Allah ka sa mana son sahabban annabi. Babu mutanen da suke da alkhairi kamar mutanen da annabi ya yi zamani da su. Haka manzon Allah ya bashi amsa. Sannan sai annabi ya ce thumma sani, thumma salis, sai karni na biyu, sai karni na uku. Akwai hadisin Ja'da bin Hubaira wanda yana Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, hakan na Al-Mu'jamul Kabir na Al-Imam Tabarani, wanda an samu isbatul qarni rabi', an samu karni na huɗu a wata riwaya din. Annabi ya ce khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne waɗanda na zamani da su, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka zo bayan su, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka zo bayan waɗannan, thumma alladhina yalunahum, sai aka samu karkashi huɗu, summa al-akharuna arda. Sai manzo Allah ya ce to waɗanda za su biyo bayan nan halayen su ba kyau. Allah ka tsarkake mu. Akwai riwaya ta al-Imam Bukhari, kitab Fadail Ashabin Nabi, hadisin Imran bin Husayn, manzo Allah ya ce khairu hadhihi al-ummati al-qarnu alladhina bu'istu fihim thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin wannan al'umar ita ce mutanen da aka turo ni suna da rai, waɗanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda annabi ya al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kitabu shahada, babu shahada, shahadatul kazib, ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud kamar yadda ya kawo hadisin Imran bin Husayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane wato su ne karnin da na yi zamani, sai waɗanda suka biyo bayan su, sai waɗanda za su zo bayan waɗannan. Thumma yaji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, sannan za a samu mutanen da shaidarsu tana riga rantsuwarsa, wa yaminuhu shahadatahu. Akwai riwaya ta Abdullah bin Mas'ud, khairun nasi qarni thumma sani thumma thalis thumma yaji'u qaumun la khaira fihim. Manzon Allah ya ce bayan karni na uku ɗin nan wasu mutane za su zo waɗanda babu alkhairi a tare da su. Allah ka saba mu ba ne. To idan ka dubi fassaran waɗannan hadisai da aka yi, kamar yadda na ce sahabbai da suka ba da labari suna da yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana alkhairi na jama'arsa, waɗanda suka fi alkhairi su ne sahabbansa, sai waɗanda suka biyo baya, sai waɗanda za su zo baya. Kamar misali Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 16 shafin 85, ya ce as-sahihu anna qarnahu, fahimtar da malamai suka tabbata a kanta ingantacciya, wato ita ce idan aka ce karni na annabi ana nufin as-sahaba, sahabban shi. As-sani, karni na biyu fa at-tabi'una. As-salisu, karni na uku fa tabi'uhum, su ne tabi'u tabi'ina zamanin su al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. To wanda yanda al-Imam an-Nawawi ya faɗa, haka nan Ibn Hajar shi ma ya faɗa a Fathul Bari, yana farkon mujallar na 7, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma alladhina yalunahum, wato alqarnu alladhi ba'dahum wa hum tabi'una. Idan aka ce karnin da ya zo bayan sahabbai su ne tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suka zo bayan su, ya ce wa hum atba'u tabi'ina, su ne tabi'un tabi'ai, su ne waɗanda suka zo bayan tabi'ai, waɗanda suka yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imamu Suyuti, Allah ya masa rahama, yayi ƙoƙarin fitar da shekaru na wannan karnin da annabi ya bayyana. Yace fa qarnuhu humus sahaba, karnin annabi su ne sahabbai, su ne al'umma mafi alkhairi, ukhrijat lin-nasi, tunda Allah ya halicci dan adam ba a yi mutanen da suka kai darajar sahabban manzon Allah ba, sai dai fa idan annabawa ne. Wannan maganar Allah ce a Alkur'ani, kuma gashi ta dace da abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisansa. Wa kanat muddatuhum, idan aka ce karnin da yafi alkhairi su ne sahabbai, shekara nawa kenan? Al-Imam Suyuti ya ce muddatuhum min al-mab'as ila akhir man mata min as-sahaba, daga farkon su zuwa ƙarshe 120 sana, shekara 120 ne. Karnin da annabi yake faɗa mafi alkhairi tsawonsa shekara 120 ne. Sai ce wa karnin tabi'ina, sai kuma karnin tabi'ai ya biyo. Shi karnin tabi'ai min mi'ati sanatin, daga shekaru 100 daga wafatin manzon Allah ila mi'ati ila nahwi 70, har zai kama aka samu shekara 70. Wato tabi'ai ana sa su ne daga wafati na manzon Allah kenan shekara 170, shine wato ƙarshen zamanin tabi'ai. Wa karnu atba'i tabi'in, sai kuma karni na tabi'in tabi'ai, wanda min atam ila nahwil 20 wa mi'ataini, akan sa shi har ya kai shekara 220, wanda lissafin al-Imam Suyuti ne. Sai ya ce to idan ka dubi tarihi, duk littafin tarihi da zaka duba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, zaka ga sunna tana aiki a waɗancan lokuta. Kamar yadda manzon Allah ya ce mafi alkhairin mutane su ne karninsa, sai tabi'ai, sai tabi'ut tabi'ina. Ya ce wa fi hadal waqti baharatul biɗa, bayan karni na uku sai biɗa ta bayyana a doron ƙasa, in ji al-Imam Suyuti. Zaharatul bid'u zuhuran fashiya, biɗa ta bayyana a doron ƙasa bayyanar mai yaɗuwa a duniya ko ina. Wa zahara misdaqu qawlihi, sai ga maganar manzon Allah ta tabbata. Annabi ya ce thumma yafshul kadhib, ƙarya za ta watsu a bayan ƙarni uku ɗin nan. To idan ka nemi littafai da suka bayani game da tarihin aqida, wanda sharhin wannan hadisi kamar Tuhfatul Ahwazi, mujallal na 6 shafin 482, kamar Alqaulul Mufid sharhi na Kitabut Tauhid mujallal na 3 shafi na 234, kamar Majmu'u Fatawa wa Rasail mujallal na 10 shafi na 345 na Ibn al-Uthaymin, zaka ga sharhin da malamai suka yi ma wannan. Wato kamar yadda annabi ya tabbatar addini da ya dace da nashi ya tsaya ne zamaninsa da kuma zamanin tabi'ai da atba'u tabi'in, bayan su makaryata suka bayyana a duniya. Saboda haka idan kana neman tarihi na kowace ɗariƙa, idan ka san wannan hadisin na manzon Allah, sai ka ɗauki tarihin kowace ɗariƙa yaushe ta bayyana. Tana cikin ƙarnin farko, tana cikin na biyu, tana cikin na uku. Haka manzon Allah ya faɗa, mafi alkhairin ƙarni waɗanda ya zamani da su sai tabi'ai, sai tabi'ut tabi'ina. Manzon Allah ya ce bayan su fa thumma yafshul kadhib, ƙarya za ta yaɗu. To idan ka dubi tarihin ɗariƙu gaba ɗaya, ka fara da ɗariƙa ta ƙadiriyya, ita ce ta Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullah, saboda yana cikin malaman ƙwarai, Allah maɗaukake masa rahama. Ya rasu a hijira ta 561, 561, yana cikin ƙarni uku ɗin nan, baya cikin su. Idan ka gangaro ɗariƙa ta Arrifa'iyya, ita ce ta Ahmad bin Abil Hassan Ali Arrifa'i Al-Maghribi, dan galibin ɗariƙun sun bayyana a yankin Morocco. Ya rasu a hijira ta 578, 678 ɗariƙar ta fara. Kafin waɗannan shekarun fa, kaga kenan ba a ma haife shi ba. Idan ka koma ɗariƙar Ashazaliya, ita ce ɗariƙar Aliyu bin Abdullah bin Abdul Jabbar Ashazali, wanda ya rasu a hijira ta 656. Kaga kenan baya cikin waɗannan ƙarni guda uku ɗin ko? Bare ka dawo ɗariƙa ta Naqshbandiyya, ita ce ɗariƙar Muhammad bin Baha'iddin an-Naqshbandi al-Bukhari, yankin gabas. Ya rasu hijira ta 791. Kaga dai bai cikin waɗannan karnonin. Bare ka dawo ɗariƙa ta ƙarshe, ita ce ɗariƙa ta Tijjaniya, ita ce ta Ahmad bin Muhammad bin Mukhtar at-Tijjani, wanda ya rasu hijira na da shekara 230. Kaga ba a magana waɗancan ƙarnonin ma guda uku. Ƙarnoni guda uku da manzon Allah ya ba da shaida tsira gare su, su ne fa waɗannan iyaka. Wanda ya san haka, babu shakka ya tabbatar tsira tana ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda na ƙarshe wato shine jahiltar hanyar tsira a lokacin da al'umma kansu ya rabu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cikin hadisai da dama. Waɗannan hadisai suna Kitabul Masanid, haka nan ashabu sunan kamar Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, an-Nasa'i wa ghayruhum. Hadisin Abdullah bin Abbas, Auf bin Malik, Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Jabir bin Abdullah, Anas bin Malik, Muawiya bin Sakhar, Abu Huraira, Sa'ad bin Malik, Amr bin Auf, Abu Umamah al-Bahili, wanda shine Sudayy bin Ajlan. Waɗannan sahabbai duk sun kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya ce bayan ya tafi al'ummarsa za ta rabu kashi-kashi sai an samu 73, wanda wannan ya zo cikin hadisai da dama. Iftaraqatul yahudu ala 71 firqa, Yahudawa sun rabu an samu ɓangare 71, kullu hafin nari illa wahida, duk za su shiga wuta sai dai guda. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa, nasara sun rabu har an samu bangarori 72, kullu hafin nari illa wahida, duk za su shiga wuta sai dai guda. Manzon Allah yake wa sataftariqu hadhihi al-ummati, al'umma ta ita ma za ta rabu ala 73 firqa, da a samu bangarori 73. Manzon Allah yake kullu hafin nari illa wahida, dukka za su shiga wuta sai dai ɗaya. Wannan ya tada hankalin sahabbai. Annabi ya ce bayan ya tafi al'ummarsa za ta rarrabu, za a samu ɗariƙu daban-daban ɓangarori sai an kai 73, kuma annabi ya ce duk wuta za su tafi sai dai guda. Allah ka tsare mu. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, manil furqatun najiya, wacce ce ɓangare mai tsira? Tunda ka faɗa mana guda ɗaya za ta tsira. Wannan shi yasa wannan hadisin ake kiransa sabilun najati, tafarkin tsira, alamatun najati, alamar tsira. In kana so ka samu alamar ka tsira, to bi wannan hadisi. Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, manil firqatun najiya, wace ɓangare ce za ta tsira? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa. Amsar ka'ida ce, man kana ala misli ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Manzo Allah ya ce wanda ya kasance yana riko da irin abin da ni nake riƙe da shi a yau, da ni da sahabbaina, wanda ya riƙe irin abin da ni na riƙe a yau ni da sahabbaina, to yana cikin ɗaya da za su tsira. Me ya nuna maka? In kana son ka tsira, nemi sunnar Manzon Allah, nemi abin da sahabban manzon Allah suka yi riko da shi. Annabi ya ba da amsa, shi ya zo da musuluncin daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka dole ne in muna neman tsira sai mun koma ga maganarsa. Manzon Allah ya ce wanda ya yi riko da irin abin da ni na riƙe a yau ni da sahabbaina, to wannan zai tsira ana na tashin kiyama. Wanda hadisin hasanun bi shawahidihi yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 5343, yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3227, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 204.
Da kuma hadisi na 1492. Don haka la salaha wala falaha wala najata illa bisairi ala tariqi Muhammadin. Babu tsira, babu kuɓuta sai ga wanda yayi tafiya akan tafarkin manzon Allah. Idan ka yi riko da sunnar Manzon Allah to ka tsira. Wanda wannan magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alqur'ani, Suratul An'am aya ta 153. Allah ya ce ma annabi ka gaya musu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan shine tafarki na madaidaici, ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kar ku yadda ku bi wasu tafarkoki, wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, za su raba ku da tafarkin manzon Allah. Allah yake zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan fa wasiya ce Allah yake muku, ana fatan ku kiyaye. Kaga abin da Allah ya faɗa shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Wato umarnin Allah ne ga annabi ya gaya mana wannan tafarkin nashi, in mutum yana so ya tsira a lahira to fa sai ya tabbata akan shi. Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka sa rayuwar mu ta tabbata akai, mutuwar mu ma ta tabbata akai. Allah ka sa muna tashi a kiyama.